Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 18. So take yanzu ta yi ta jan Nimra yawo yadda Jamil zai ji daɗin ƙara auren. Sosai take wa Nimra wayo wajen don raba ta da kuɗin, don ta san Nimra ta fi ta kuɗi tunda ita ba hidimar gida take ba. Ko iya school fees ɗin yaranta ma sun ishe ta, banda tana ɗan yin dashi da ƙananan kasuwanci da asirinta ya daɗe da tonuwa. Ji take dama ita ce Ahmad ke so, haka yake cewa ma ta tanade shi. Yanzu sati 3 kenan tana fama da sha'awa, amma bata ishi Ahmad kallo ba ko da kuwa tsirara za ta yi. Ga shi ta kasa rabuwa da shi. Idan ta ce ba ta ji daɗin ɗauko Nana da Nimra ta yi ba, ta yi ƙarya. Ta san yanzu Jamil zai ƙara samun kusanci da ita, ƙila ma ya ɗirka mata ciki, tunda har jarababbe ne shi. Ko da suka tashi, bin Nimra ta yi gida don ba ta da burin da ya wuce ta ga Nana, don za ta so ta ga yadda take haka da har Ahmad shi ma ya haukace a kanta. Jamil kuwa wajen 9 ya farka, ya riga da ya san Nimra ta fita, inda ya saki murmushi shi kaɗai don ya san fushi take da shi, shi ya sa yau ko ɗan saƙon ba ta ajiye masa ba. Banɗaki ya shiga ya yi wanka ya fito, sai da ya shirya tsaf ya zauna a gefen gado ya kwafi account number Nimra ya tura mata kuɗin, ya ƙara mata da text ɗin "I love you" don ta yi matuƙar faranta masa rai, ita ma ya kamata ya faranta mata ɗin. Murmushi ya saki a lokacin da ya ga har ta kira shi a waya, inda yana ɗagawa ta hau masa godiya, shi kuwa ya ce sai ya fanshe kuɗinsa ba a banza ya bata ba, don bai ƙi kullum ta bashi haƙƙinsa yadda ta bashi ba jiya. Sai da suka yi sallama ya ɗauko jakar laptop ɗinsa ya fito daga ɗakin nasa. Daga yadda ya ga falon fes-fes yana tashin ƙamshi ya sa shi lumshe idon tare da tuno da Nana da a gidan ta kwana. Jakar laptop ɗinsa ya ajiye ya nufi kicin ɗin. Ya tsaya daga bakin ƙofa, bugun ƙirjinsa na ƙaruwa da ganin Nana da ta bashi baya tana ta wanke-wanke. Bai taɓa ganin ta ba ba hijab sai yau. Riga da siket ne a jikinta, kayan sun ɗan kama ta kaɗan. Shape ɗinta ya fito sosai ta cikin siket ɗin. Allah ya yi wa Nana diri irin wanda yake so da kwaɗayin mace da shi. Nimra kyawun fuska sosai gare ta, jikinta kuma ɗan daidai. Nana kuwa ko daga yanayin jikinta ka san Allah ya mata diri. Ba zai iya faɗar ga abin da yake ji a kan Nana ba, amma ya san yana ƙaunarta. Ya ɗauka ko a ranshi samun natsuwa ya sa ya ji yana son Nanan, amma ina, yana ƙaunar Nana har a cikin zuciyarsa. Gyaran murya ya yi, Nana kuwa ta juyo da sauri. Ganin Jamil ne ya sa ta saurin sunkuyar da kai, don ta ɗauka ma ya fita shi ma. "Ina kwana, yallaɓai." Nana Firdausi: "Ba sunana yallaɓai ba, sunana Jamil. Kin tashi lafiya?" "Lafiya lau," Nana ta ce tare da ƙara ƙasa da kanta, ƙirjinta sai bugu yake da ganinsa. Yau sai ta ga kamar ba shi ba, ya ƙara haske da kyau sosai. Kasa ma haƙuri ta yi sai da ta sake ɗagowa suka haɗa ido da shi, hannunsa na zube a cikin aljihu, har lokacin kallonta yake. Ganin ba shi da niyyar magana ya sa ta ce, "Abincin naka na kan dining. Ke ce kika dafa?" Kai kawai ta ɗaga masa, shi kuwa ya juya ya nufi dining ɗin. Ba ya so ya mata wani magana ta ƙara guduwa daga gidan, amma ji yake kamar ya tsaya ya yi ta kallonta. Har ya gama cin abincin da ya ji ba isarsa ya yi ba, ƙoshi kawai ya sa ya haƙura. Ba ta fito daga kicin ɗin ba har Jasim ma.
Ya fito daga ɗakinta, da alama bacci ya koma. Sai da ya yi ɗan wasa da Jasim kafin ya miƙe ya nufi kicin ɗin, inda ya ganta a zaune, ashe ta gama aikin, fitowa ne bata yi ba. "Yau za ku koma ne?" Ya jefa mata tambaya. Ta gyaɗa masa kai. "Haka anti ta ce idan ta dawo za ta maida mu, ɗazun nan ma Hajiya ta kira waya." "Ku mana kwana biyu mana Nana Firdausi, ina jin daɗin abincinki sosai." "Yallaɓai, ai ni sai yadda aka yi da ni." "Wai ba za ki daina ce min yallaɓai ɗin nan ba?" "Ba zan iya kiran sunanka ba." "To kira ni da Abu Jasim." "To yallaɓai. Ina saurayinki? Ya tura gidan naku?" Nana ɗagowa ta yi suka haɗa ido don duk maganar da yake kanta na ƙasa. Ambaton saurayin da ya yi ya sa gabanta faɗuwa, don yana nufin da gaske dai ya haƙura da ita. Zaman da take addu'a kawai take akan Allah ya sa ya ƙara mata maganar santa da yake ta amsa masa, don a yanzu ta gane ta kamu da sonsa, duk da zuciyarta na gaya mata ma yaudararta don ba abin da zai yi da ita yana da kamar Nimra. "Kin yi shiru, ko ya tura ɗin faɗan ne ba za ki yi ba?" "Mun rabu yallaɓai, yanzu ba ni da wani saurayi." Nana ta ce don ƙila idan ta ce haka zai iya dawowa ya ce yana son ta. "Mai yasa kuka rabu?" Jamil ya ce tare da gyara natsuwarsa don tsintar kansa ya yi da jin daɗin rabuwar da ta ce ta yi da saurayin nata. "Dama fa ba na son shi yallaɓai, shi ya liƙe min, kuma anti ta min gargaɗin rabuwa da shi don yana da mata ya ɓoye min ban sani ba." "To Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Da zan ba ki shawara ma da kin koma makaranta kawai, za mu ɗauki nauyinki insha Allah. Idan kuma za ki taimaka ki so ni shi kenan, sai na aure ki ki ci gaba da makaranta a gidana." "Yallaɓai, ni fa tsoron anti nake ji, shi ya sa na ƙi amincewa da kai." Nana ta ce cikin ɗan jin daɗi tare da rufe fuskarta da tafin hannunta. "Oh, wai dama saboda Nimra kika ce ba ki so na?" Nana hannunta rufe a fuskarta ta gyaɗa masa kai. Jamil kuwa ya saki murmushin jin daɗi don har ga Allah yana son ta, dama ya zargi ƙila tsoro ya sa ta ƙi amsa tayin soyayyarsa. Hira suka ɓarke da shi a kicin ɗin. Fitar da Jamil bai yi ba kenan ya yi ta ɗan yi wa Nana tambayoyi game da rayuwarta. Bai bar gidan ba sai wajen 12 na rana, shi ma kiransa aka yi a waya. Nana kuwa cikin nishaɗi ta ƙarasa aikin da Nimra ta saka ta, ji take kamar ta yi ta zama a gidan, tana son ganin Jamil tana jin daɗi. Duk da ƙasan zuciyarta sai take ganin yaudarar kanta ma take, ba abin da Jamil zai iya yi da ita, yaudarar ta kawai yake don ya fi ƙarfin ajinta. Tana bala'in tsoron Nimra don tunaninta ma ya sa jikinta bala'in sanyi, don tana tsoron idan har matar Jamil ta taya kishi haka, ina ga idan ta gano suna soyayya da Jamil. Sosai ta gyara ɗakinsa don daga kayansa ta gane ɗakinsa ne. Daidai da kayansa sai da ta sake ninkewa don ya ɗan hargitso da su. Sai murmushi take ita kaɗai tana hararo ta a matsayin matarsa, ita kam ta aure shi ba ta ga abin da zai saka ta fita ba. Bayan ta gama ta fito ta gyara ɗakin Nimra da ke hargitse ga uban datti kamar ba ɗakin matar aure ba. Ita kam aiki ya zame mata jiki, bata iya zama haka ba ta yi aiki ba. Sai da ta gama komai ta ɗora musu indomi ita da Jasim, suna cikin ci Nimra ta shigo da wata. Nimra fuska a ɗan haɗe ta shigo gidan, Hindu na biye da ita a baya. Nana miƙewa ta yi da sauri ta hau musu sannu da zuwa. Hindu kuwa ta hau ƙare mata kallo. Da sai da gabanta ya faɗi don Nana tana jin ƙila da haifo za ta fito Sosai kyan fuska kawai Nimra za ta gaya mata, amma idan ta jiki ne Nimra bata isa ta tsayawa kusa da ita ba. Ita ma irin jikin Nimra ne da ita, nono ne kawai za ta gaya wa Nimra. Amma Nana kam ta haɗu, kuma ba mummuna ba ce, wai a haka ma don ba a killace take ba. Sai a yanzu ta ƙara raina wayon Nimra, don da tana da hankali ai ko ƙofar gidanta ma ba za ta bari Nana ta zo ba, amma da yake ba ta da hankali shi ne ta ɗauko Nana da kanta ta kawo ta gidanta. Ta ya ma maza ba za su so irin Nana ba, ai dole ma Ahmad ya mutu a kanta. Cikin isa Nimra ta hau saka Nana aiki don kawai ta burge Hindu, inda sai da ta tambayi Hindu mai take so Nana ta dafa mata. Hindu kuwa da ta samu waje da ita ma ta ji daɗin girkin da ko da iya shi ma Nana ta ƙwacewa mutum mijinta ta gyara zamanta tana, "Ƙawata, ni kam yau ganda nake ji, ta mana girkin da zai isa na tafi da shi gida kawai, in na je na huta girki ni ma." "To ki faɗa mata abin da kike so sai ta dafa mana, ai muna da komai, ina ga har nama da kifi akwai, don kwana 3 da suka wuce Jamil ya siyo. Ki min tuwon shinkafa da miyar kuɓewa." Nana cikin girmamawa ta ce to, ta nufi kicin ɗin don girki ko kaɗan ba ya mata wahala, sai dai idan babu abin da za a sarrafa ɗin. Nimra na ganin ta shige ta ce, "Ƙawata, jakar ce fa Nana." "Na ganta ƙawata, yo idan ba asiri ba ke ma kin san ai ko kallo ba ta ishi Ahmad ba, mai Ahmad zai yi da ita? Ni dai shawarar da zan ba ki ƙawata gaskiya ki san ƙaryar da za ki tsara wa Hajiyarsa ki riƙe ta, don gaskiya ta iya girki da aiki, ai ko don Jasim ma ya kamata ya bar miki ita, ke kike buƙatar 'yar aiki, idan kin fita ba ki da fargabar ba ki dawo gida da wuri kin yi aikin gida ba. "Ai ba lallai Jamil ya yarda ba ne, zan gwada dai Allah ya sa ya bari ɗin." Hindu na zaune suna hira har Nana ta gama tuwo da miyar ta zubo musu suka ci ta juye mata ragowar a kula, Hindu sai da ta take cikinta ta tafi da sauran. Ta so keɓewa da Nana ta zuga ta akan ta so Jamil amma ba damar haka. Tana dai zaune aka kira Hajiya Rabi'a a waya, Nimra ta hau tsara ta da ta bar mata Nana ta taimaka mata ko don Jasim, ta haɗa ƙaryarta da aiki yadda Hajiya Rabi'a za ta bar mata Nana. Hajiya Rabi'a ta ce mata ta ji amma dai ta zo tana son ganinta. Sai da Nana ta gama girkin dare kamar jiya ta shirya bisa umarnin Nimra da take so ta je gidan ta kwaso kayanta, inda ita ba ta sani ba ta ɗauka maida ita za a yi. Sai da suka je gidan ta gane ashe kwashe kayanta za ta yi, sai ta tsinci kanta da jin daɗi don ta san za ta na ganin Jamil kullum. Hajiya Rabi'a kuwa har ɗaki ta kai Nimra ta hau yi mata faɗan ta riƙe aurenta da daraja don ba ta so magana ba, amma ba ta jin daɗin irin zaman da suke da Jamil da ke sintirin zuwa gidan. Ta daina sakarwa 'yan aiki hidimar gidanta gaba ɗaya, ko ita da ta yi 'yan aiki taya su take, ba ta wasa da duk wani abu da ya shafi mijinta. Ta dai mata nasiha kamar uwa. Nimra ta mata godiya da za ta ƙoƙarta ta gyara, daga haka suka baro gidan. Ko da suka dawo haka ta ringa fargabar faɗawa Jamil zaman Nana a gidan, sai da suka kwanta ta sako masa maganar cikin faɗuwar gaba. Jamil kuwa da ya ji kamar ya yi ta tsallen murna ya haɗe rai ya hau faɗa yana a kan me za ta ce Nana ta dawo gidan da zama, sai da.
Sai da ya ɗan yi faɗa har da fushinsa, Nimra kuwa ta hau rarrashi da ba da haƙuri, da ƙyar da ƙyar ya ce ya yarda, da sharaɗin yana ganin abin da bai masa ba zai kore ta. Nimra kuwa cikin tsananin.